سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan Ramadan ko? Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Kuma za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wayannan dararraku na watan Ramadan. Jiya in ba manta ba mun tsaya akan aya ta 46 cikin Suratul Fussilat. Yau in Allah ya yarda za mu tashi akan aya ta 47 kenan ko? Na. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما يعرج من أنثى ولا ذكر إلا بعلمه. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك وما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Allah madaukakin sarki ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Ga Allah ne kadai ake mai da ilimi sanin lokacin tashin alkiyama. Ma'ana Allah shi kadai ya bar wa kansa sanin ranar da za a tashi kiyama. Rashin saninmu wace rana ne za a tashi kiyama baya nuna cewa kiyama ba za ta tsaya ba. Kiyama za ta tsaya, amma yaushe ne, a wani rana, a wani shekara, a wani wata, wannan kuma abu ne wanda ya bar wa wanda yake cikin ilimin gaibi na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wata halitta da ta san yaushe za a tashi kiyama. Halittar nan sawa'u mala'ika ne, sawa'u annabi ne ko aljana, babu halittan da ta san yaushe za a tashi kiyama. Mun fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tambayoyi da Jibrilu ya yi masa, da ya zo tambayansa matsaloli na addini, har ya tambaye shi yaushe ne ranar tashin alkiyama. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Shi wanda aka yi wa tambaya bai fi mai tambayan sanin wannan lokacin ba. Idan har mala'ika zai tambaye shi saboda bai sani ba, rashin sanin mala'ikan ya fi annabin ma sani. Mun fahimci wannan? Saboda haka babu wanda zai yi da'awan ya san ranar tashi alkiyama. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana alamomi na kusantan wannan lokaci ne, manyan alamomi da kuma ƙananan alamomi.
Manyan alamomi manzo Allah ya bayyana mana, ya ce su in sun tashi zuwa za su rinƙa zuwa ne a haɗe, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Mun fahimci wannan? To amma kuma baya nuna cewa ga rana da mutum zai ayyana. Allah ya ce shi kaɗai sanin tashin alƙiyama ya komawa. Sai ce wa ma takhruju min samaratin min akmamiha, babu abin da ke fita daga cikin athamarat, ‘ya'yan bishiya, min akmamiha, daga ainihin ɓawon wannan ‘ya'yan bishiya ɗin. Abin da ke ƙunshe a cikin ɓawon ‘ya'yan bishiya nan ma Allah subhanahu ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Za ka iya sanin me ke cikin gyaɗa sai ka ɓare. Kamin ka ɓare baka da tabbacin menene ke ciki. Ko da ka yi hasashen gyaɗa ne, amma ba za ka san ya girman 'ya'yan suke ba, ba za ka san adadi nawa ba, ba za ka san kewunsu da kuma ɓacinsu ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da wannan. Mun fahimta? Haka gurjiya, haka duk wani 'ya'yan bishiya wanda sai an ɓare za a ga cikinsa, to Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da ke ɓoye a cikin wannan ɓawo ɗin. Masara misali, za ka karya masara a jikin itacen masara, amma kamin ka ɓare masaran baka isa ka san adadin ƙwayan masara da ke cikin wannan totuwan ba, amma shi Allah ya sani. Mun fahimta? Allah ya sani, amma kai ba za ka sani ba. Allah ce wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmi. Haka kuma babu abin da mace za ta ɗauka na ciki ko za ta haifar sai da ilimin Allah. Mace ba za ta ɗauki ciki ba sai da sanin Allah. Allah shi ya bar wa kansa sanin lokacin da mace za ta ɗauki ciki. Ba za ta san tana da ciki ba sai lokacin da cikin ya shiga. Amma babu mutum a duniyan nan da zai gaya maka cewa ga lokaci kaza, a awa kaza, a minti kaza, a sekon kaza mace za ta ɗauki wannan ciki. Ba wanda zai sani. Wanda ya sani shine Allah subhanahu ta'ala. Kamin mace ta gane sai ta je ta yi gwaji ko ta tsallake jini za ta gane cewa ta samu ciki. Iya abin da za ta irga, za ta irga abin da ƙarshen ganin jininta ne kawai a wannan wata ne, amma ranar da abin ya shiga ba za ta iya sani ba. Mun fahimci wannan? To haka kuma abin da za ta haihu, a ranar da za ta haihu, a lokacin da za ta haihu, me za ta haifa, duka wannan sai Allah subhanahu ta'ala ya bar wa kansa sani. Likita da zai iya yin scanning ya baka labari ba zai baka labari ba sai ya yi scanning. Mun fahimci wannan? Sai ya yi scanning kamin ya sani. Amma ilimin abin Allah ne kawai ya sani. Amma bayan mutum ya yi amfani da wani ilimi na Allah ɗin kuma sai Allah ya nuna masa. Mun fahimci wannan? To wannan Allah subhanahu ta'ala yana ƙoƙarin ya nuna mana faɗin iliminsa ne. Mu san ilimin Allah ba sa'ar iliminmu ba. Babu wanda yake da ilimi wanda iliminsa zai zo daidai da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci wannan? Saboda iliminsa ya haɗe dukkan komai. Wa haɗa bi kulli shay'in ilma. Allah ya haɗe komai da ilimi. Wa huwa ala kulli shay'in alim. Shi masani ne ga dukkan komai. Mun fahimci wannan? Mu sai dai ya gutsura mana wani abu na ilimi din, amma ba wa ilimin ya haɗa komai da komai ba. Misali yanzu likita da muka ce zai yi scanning ya gani, kaga yana da ilimin gano abin da ke cikin ciki in an yi scanning. To na'urar yin scanning din zai iya kera shi a matsayinsa na likita? Kaga sai wani ilimi ne daban zai kera masa wannan mashin din a kawo, in ma kwamfuta wani ne daban, shi kuma wani ɓangare daban na ilimi ne zai yi ya gama ya kawo kamin shi likita ya yi aiki da shi ya gano. Inda za a ce likitan shi zai je ya ƙera wannan abun, to har abada ba zai iya ba, saboda ilimin ba nashi ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka Allah subhanahu wataala yana da ilimi, iliminsa kuma ya haɗe komai. Idan kai imani da ilimin Allah, to ba za ka ɓoye ka saba masa ba.
Don ka san yana sane da kai. Ba za ka yaudari kanka da sunan kana yaudaransa ba. Ka ɓoye ka sha ruwa ka ce kana azumi, don ka san ya sani. Ba za ka ɓoye ka saci kayan wani ba don ya sani. Mun fahimta? To idan har ka ga kana saba ma Allah, to baka yarda da ilimin Allah ba kenan, baka yarda da wannan siffa na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya ce wa yawma yunadihim, ranan da za a kiraye su, su kafurai kenan, ai sai a tambaye su. Allah zai kiraye su sai musu tambaya, aina shuraka'i, ina ababaɗin tarayya da kuka haɗa mini, ina ababaɗin bauta da kuka haɗa su da ni wajen bautatawa, ina suke yanzu? Mana ina gumakanku da kuke bautawa tare da ni, ina shugabanninku da kuke bautawa tare da ni, ina malumanku da kuke bautawa tare da ni? Shine abin da Allah zai tambaye su. Ƙalu, sai su ce, azannaka, muna tabbatar maka, muna sanar da kai ya Allah, ma minna min shahid, babu wani cikinmu wanda zai ba da shaidan cewa waɗannan ababarin sun cancanci bauta. Ma'ana su da kansu yanzu za su musanta kansu, za su ƙaryata kansu a gaban Allah subhanahu wataala. A lokacin da Allah zai tambaye su, ina allolin da kuke kira ɗin nan, ina abubuwan da kuke bautawa kuke haɗa su da ni, kun ce su ma alloli ne, kuna roƙon suna za su ba ku, kuna neman ceton su, kuna neman kaza, ina suke? To kaga ba za su ga wayannan abubuwan ba, za su neme su su rasa. Ƙarshen sai cewa Allah subhanahu ta'ala, azannaka, muna sanar da kai, akhbarnaka, muna gaya maka, muna sanar da kai ya Allah, ma minna min shahid, babu wani cikin mu min shahid wanda zai ba da shaida cewa wayannan abubuwan abun bauta ne. Yanzu su ma yanzu sun koma suna musanta kasantuwar wayannan gumaka sun cancanta a bauta musu. Allah ya ce wa dhalla anhu, wayannan abubuwan gaba ɗaya za su ɓace musu, su neme su su rasa. Kuma ko da abubuwan sun bayyana za su musanta, za su ce mu ba mu sa su ba. Yanzu wayanda suke bauta ma Annabi Isa sun ɗauke shi a matsayin Allah. Ai Allah ya gaya mu, Annabi Isa zai musanta wannan bautan, don Allah zai tambaye shi, a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya kai Isa, da kai ne kace wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin abin bauta koma bayan Allah? Annabi Isa zai ce subhanaka ma aqulu lahum illa ma amartani bi, ni ban umurce su da komai ba sai abun da ka umurce ni. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. In kuma na gaya musu, ya Allah ka sani. Kaga Annabi Isa zai musanta. Haka kuma duk wani wanda aka bauta masa ba da yardansa ba, ran tashi alƙiyama zai musanta. Amma duk mutumin da kuma ya ga an zo an durƙusa an masa sujada, ya gera garensa ko rawaninsa ko alkibbansa ya ji daɗi, ko kuma aka zo ake cewa ga Allah yana doro yana jin daɗi, to wayannan gaba ɗaya hasabu jahannam, haka Allah ya ce, da shi da wayanda suka bauta masa gaba ɗaya wuta za su tafi. Amma lokacin da aka zo ake son a allantar da kai, sai ka ce kai kan ba kai ba su, to kai za ka zama free a wajen Allah. Allah subhanahu ta'ala zai baka kariya, zai wanke ka, ba abin da zai same ka. Su kuma Allah subhanahu ta'ala zai azabtar da su. Mun fahimci wannan? Saboda haka idan ka ga wani yana ƙoƙarin allantar da kai, yana son ya aza maka sifa na Allah, to kai maza ka buge bakinsa ka ce kai ya daina, ka hana shi. Shi ne tsira a gare ka. Mun fahimta? Saboda me? Saboda ka tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, abin da suke kira suke bautawa kamin nan ɗin nan sai ya bace musu, su rasa inda za su gansu. Wa zannu ma lahum min mahis, sai suka tabbata a wannan ranan ba su da matsera, ba su da inda za su gudu su ɓoye. Saboda me? Su riƙa sun zo madakata, ba yanda za su yi su tsira. Na'am.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلأنبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah madaukakin sarki ya ce la yas'amul insanu min du'a'il khair. Lallai mutum kwata-kwata baya ƙosawa wajen roƙon abun da yake na ni'ima ko alkhairi. Ɗan adam baya ƙosawa. In dai abu an ce maka ni'ima ce, alkhairi ko arziki, to ɗan adam baya ƙosawa. Haka manzo Allah ya kwatanta. Yace da ɗan adam yana da a ce gona guda na zinare, daji guda na zinare, da zai so ya zama guda biyu, inda biyu ne zai so ya zama guda uku. Manzo Allah ya ce ba abin da yake isan ɗan adam sai ƙasa. Wannan ɗabi'a ce na ɗan adam wajen son abin da yake abin duniya, abin alkhairi. Idan buƙatansa 1,000, yana neman 1,000, lokacin da ya samu 1,000 sai ya ga ba zai ishe shi ba. Zai ina ma 1,000 na a ce 2,000 mana. Kuma da a ce buƙatansa 1,000 nan ka yirga 10,000 ka bashi sai ya markaɗa har ila yau. Saboda baya ƙosawa akan abin da ya shafi alkhairi da arziki. Haka ɗan adam yake, ɗabi'arsa ne. Babu wani abu guda da za a bashi na ni ba abun da ke isansa sai wahala. Sai wahala. Amma abu ya zama na arziki ko dukiya, abba. Da ɗan adam zai zo misali ya zayyana maka matsalolinsa gaba ɗaya, ce to shi buƙatansa yanzu wallahi da zai samu 1,000 buƙatansa ya biya. Shi yanzu 1,000 ne damuwansa. Sai ka ce to 1,000 nan ya ishe ka? Eh, 1,000 nan ni kan ya yi mini. A'a fa yayi ma yayi, sai ka zare ka cire kaman 10,000, sai ka irga ka cire ɗaya ka bashi. Wallahi a zuciyarsa zai so zai tura ina ma a ce da biyu na tambaya. Allah haka zai ce ina ma da biyu na tambaya, da ni ɗin nan ma na cika wata mutumin da ya tambaye ni. Yanzu kaga zai buƙaci abun da ya fi damuwansa kenan fa. Ya ce ma damuwansa 1,000 ne, amma tun da ya ga ga kuɗin akwai, kuma har ka tambaye shi 1,000 ya yi ma, ya ce eh, sai ka fidda ya ga kuɗin da yawa ka cire ɗaya ka bashi, to already ɗayan nan ya yi kaɗan a idonsa kenan. Automatically ɗayan ya yi kaɗan. Zai yi nadama da ya sani ma da ya tambayi fiye da ɗaya. To haka ɗabi'ar ɗan adam, ba abun da ke ƙosar da shi sai wahala. Amma in dai abu alkhairi ne, wato ya rinƙa roƙo kenan. Inda za ka yi mamaki, da ɗan adam zai bi wani hanya ya tsinci 1,000 misali, sai zai rinka bin hanyar fa, zai rinka bin hanyar saboda ya sa ran cewa zai sake tsinta. To haka ɗan adam yake. Haka ɗan adam yake. Allah ya ce la yas'amu al-insanu min du'a'il khair. In dai abu addu'a, kira, roƙo na alkhairi ne, to baya gajiya wannan. Wa in massahu sharru, amma bari kuma wani abu na sharri ya same shi ko na cutarwa ya same shi, fa yaqusun qanut, zaka ga gaba ɗaya ya cire ƙauna, ya cire tsammani a wajen Allah. Sai ya rinka gani kaman Allah ya manta da shi. In an ce masa yi addu'a, to ai addu'an ba a daina yi ba, an yi ta yi, an yi ta yi. Saboda me? Gaggauci da yake da shi, baya iya juriyan babu. Shi dan adam kenan.
Duk wani abu na wahala zai mai kuka. Yanzu mu ɗauki misali mu ma'aikata da muke karɓan salary. Idan ana biyan mu a kan lokaci, tsit za ka ji, ba mai magana. Amma bari a yi delay zuwa sati ɗaya ba a biya ba, tsakani da Allah ana complain ko ba a yi? Haka ɗan adam yake. In ana biyansa, ko shekara nawa gwamnati take biya akan lokaci, ba za ka ji complain ba, ba complain. Kuma ba za ka ji wai mutum ya yi ta mita waye ba, ba za ka taɓa jin wannan ba. Amma ran da aka yi delay kaɗan, to kowa sai ya ji, kowa sai ya ji. Zai yi ta mita, kuma mitan ma a wajen wanda ba zai masa amfani ba. To kana aikin federal government ne, ka zo kana mita da wanda baya ma aikin gwamnati, me zai maka? Kaga shi ne kawai bai iya tambaya ba, da zai iya tambayan ka, dama kana karɓar kuɗi ne? Kace ba biya ka, to dama sai ana biyan ka ne, ba mu sani ba. To wannan ɗabi'ar ɗan adam ne. In abu na alkhairi ya zo, shiru za ka. Haka kuma ɗan kasuwan ma fa, ran da aka sha riba mai yawa, sai za ka je kasuwa, alhamdulillah. Amma ran da aka tafka asara kuma, to kowa sai ya ji, kowa sai ya ji. Allah ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu, da za mu ɗanɗanawa ɗan adam wata ni'ima daga gare mu, min ba'di darra'a masa, bayan wata cuta da ta same shi, la yaqulanna hadha li, madadin ya jingina wannan ni'imar zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ya gode masa, zai koma yana jingina wannan ni'iman zuwa ga kansa, zai ce hadha li, wannan nawa ne, mana wannan da dabara ta ce. Idan karayan tattalin arziki ya sami mutum, ya zama abin tausayi, sai Allah ya ji tausayinsa, sai ya farfadar da shi, sai ya sake kuma arzikin ya dawo, to fa zai manta da Allah, zai ƙoƙarin nuna cewa hikimarsa da dabarunsa shine ya samar masa wannan arziki din. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta ɗan adam, kuma haka ɗan adam yake. Mun fahimci wannan, haka ɗan adam yake. Yanzu ko irin siyasa da ake yi, mutum zai zo da sunan addini, a zo a zaɓe shi, da zaran ya samu, in zai sake zuwa, zai zo da sunan addini ko zai zo da dabaransa? Da dabaransa. Yanzu dabaransa ne zai yi amfani da shi wajen sustaining wannan kujera ɗin, ya ga cewa bai kau daga wannan kujeran ba. Saboda haka abin da ake buƙata a gare mu faɗaka dangane da wannan ayin shine mu rinƙa gode ma Allah, mu jingina ni'ima zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da kaga ka samu, ka cire dabaran ka ciki, Allah ne ya nufe ka da samu. In kana maganan dabara ne, wanda ya koya ma dabaran bai yi arziki ba. Don za ka zo ka samu mutum, ka zauna kana yaron gida ne a ƙarƙashinsa, ka koyi kasuwanci, ka yi arziki, shi bai yi arzikin ba. Malaminka zai karantar da kai, ka gama, ka haɗa certificate, ka samu aiki, ka yi arziki, shi malaminka har yanzu yana fama da alli a class. Ka ɗauka ce bai son arziki? Allah bai nufe shi da samu ba. Mun fahimta? To saboda haka in kaga ka yi arziki, Allah ne subhanahu wataala ya baka arzikin nan. In kuma wani abu na karayan tattalin arziki ya same ka, nan ma ka ɗauke shi jarrabawa ne daga Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da wasu mutane guda uku daga cikin mutanen Bani Isra'il. Mutum na farko kuturu ne, kuturta yake fama da shi, jikinsa duk ruwa, duk inda ya je gudunsa ake, ana kyamansa. Ɗayan kuma mai ciwon kora, kansa Gashi baya zama, ƙuraje yana zub da ruwa, gashin yana zuba. Duk inda ya je shi ma ana gudunsa. Na ukun kuma shine makaho. Allah subhanahu wataala sai ya ce to bari ya jarrabe su. Sai tura mala'ika cikin siffar mutane, ce je ka jarrabe su. Mala'ika ya fara zuwa wajen wannan kuturu ɗin. Bayan ya gaishe shi sai ke tambayansa menene damuwansa yanzu. Sai ce ka ai bai da wata damuwa a duniya bai cin ya ga cewa ya rabu da wannan ciwon kuturta, kawai shine damuwansa. In dai shi ya samu ya rabu da wannan ciwon kuturta, kyamatansa da mutane suke yi ɗin nan an daina, to shi ya samu biyan buƙata a duniya. Wannan mala'ikan sai ya shafa jikinsa, shikenan sai wannan kuturtan ya warke, ya samu lafiya, ya tsunsa ya koma, fatan jikinsa ya koma normal. Sai mala'ika ya ce to kana da wani buri? Sai ce eh akwai. Me burinka? Ya ce arziki amma na raƙuma. In zai samu raƙuma, arziki na raƙuma, to shi kenan burinsa ya cika a rayuwa. Mala'ika ya je ɗauko taguwa da ciki sai zo ya bashi, ya ce to Allah ya sa musu albarka. Shi kenan ya wuce, ya je wajen mai ciwon kora kuma ya tambaye shi, shi ma ya faɗa ga damuwansa, abun ciwon da yake fama da shi. Mala'ika ya shafe shi sai ya warke. Mala'ika ya tambaye shi kai kuma mai burin ka? Ya ce shi ma yana son arziki amma na shanu. Mala'ika ya ɗauko saniya da ciki sai ya bashi, ce to Allah ya sa mar albarka. Ya wuce, ya je wajen makaho. Wayannan guda biyu dukkansu da mala'ikan yake tambayansu damuwansu, su sun buƙaci kawai matsalan da suke fama da shi ya kau ko ta wani hali, ko ta hanyar da ya dace ko ta hanyar ma bai dace ba, su dai su rabu da abin kawai damuwansu. Amma da ya zo mala'ikan ya zo wajen makahon nan sai tambayi makahon, me damuwanka, me kake buƙata? Ya ce bukatansa Allah ya dawo masa da ganinsa. Ya sa tauhidi ko bai sa ba? Ya sa. Shi yasa a jarrabawan shi kaɗai ne ya ci jarrabawa, don ya sa mai sunan Allah. Ya ce ina fatan Allah ya dawo min da ganina in rinƙa gani mutane kamar yadda sauran mutane suke gani. Wannan mala'ikan sai ya shafe shi sai idonsa ya dawo. Ya tambaye shi irin arziki da yake buri, shi ma sai kuma yake akuya. Me zai samu awaki bukatarsa ta yi. Shi bai da buri da yawa ko? Mala'ika ya ɗauko akuya da ciki sai ya bashi. Mala'ika ya kama hanya ya tafi. Aka ɗauki zamani, kowanne Allah ya sa ma dabbobin nan albarka. Mai raƙuma yana da daji guda na raƙuma, mai shanu yana da daji guda na shanu, mai awaki yana da daji guda na awaki. Sai Allah ya ce wa mala'ika to ka sake komawa, a nan ne za a yi jarrabawa. Amma ka je wajen kuturu nan da siffan kuturta, ka ga me zai ce. Sai mala'ika ya rikide ya zama kuturu, sai ya zo wajen wannan mutum. Yanzu ka ba kuturu ba, Alaji kenan ko? Yauwa. Ya zo wajen Alaji ya sallama, ya ce Alaji, taimako na zo nema, ni ɗin nan matafiyi ne kuma ga halin da nake fama da shi na ciwo. A yau ɗin nan in ba da taimakon Allah ba, sannan da taimakonka, ba ni da abin da zai isar da ni inda zan je. Saboda haka ina roƙonka ka taimake ni cikin arzikin da Allah ya maka nan, ka bani raƙumi ɗaya ya isar da ni inda zan je. Abin da ya buɗe baki ya faɗa ya ce alhuququ kathira. Ya ce kai, ɗawainiya sun yawa, sai ka ce ni karai nake da dukiya, duk wanda ya taso ya zo ina za a iya wa mutane. Ma'ana ɗawainiya ya yi musu yawa. Raƙumi ɗaya ka nema fa. Ya manta halin da yake ciki da ya nuna dai kawai ba zai taimaka masa ba. Ƙarshen sai mala'ika ya fito masa, A matsayin ya fito masa a matsayin mutum, ya ce masa, ni kam kamar na san ka fa kai ɗin nan, da kai ma baka yi fama da wannan kuturtan ba, kana fama da rashi, Allah ya taimake ka, ya warkar da kai, ya azurta ka. Ya ce dakata, kaga dukiyar nan, ni ban taɓa karo da talauci ba tun da nake, saboda wannan dukiyar ka ganta nan, gadanta ne daga mahaifina, shi ma haka ya gada daga mahaifinsa, haka mahaifinsa ma ya gada daga mahaifinsa, kaka da kakanni, duk zuriyanmu babu talaka, duk zuriyanmu babu talaka. To me ya kawo wannan dukiyar? To ɗabi'an ɗan adam ya manta, da ya manta. Mala'ika ya ce to in dai ƙarya kake akan abun da kake faɗan nan, to Allah ya mai da kai a yanda kake da. Sai mala'ikan ya wuce kawai. Ya je wajen mai ciwon kora, shi ma the same thing haka aka yi, mala'ikan ya masa wannan mummunan addu'a. Da ya zo wajen makaho ya gaishe shi, ya ce yana neman ya taimaka masa da akuya guda ɗaya don ya taimaka ya isa inda zai je a halin tafiyar. Sannan sai ce Allah sarki bawan Allah, ka gani nan, ni ma haka yi da fama da wannan makantan, Allah ya turo ni bawan Allah ya yi min addu'a. Eh, kaga dukiyar nan sanadiyar wancan bawan Allah ne na samu wannan dukiya ne. Saboda haka ka shiga garken awakin nan, duk wanda ka ga dama ka ɗauka. Eh, ba zan taɓa gode maka don ka bar wata ba. A wata riwaya, ba zan taɓa ja da kai ba don ka kama wata wanda ake ce ko uwar garke ko uban garke. Duk wanda ka ga dama ka ɗauka. Sai mala'ika ce a ka riƙe dukiyarka, dama Allah ya turo ni in jarrabe ku ne. Kai ka ci jarrabawa, Allah ya yarda kai, amma wayancan sun faɗi jarrabawa, Allah yana fushi da su. To saboda haka kullum ka rinƙa duba farkonka, kar ka dubi yanayin da kake a yanzu, baka san me gaba zai kasance ba. So da yawa za ka yi wa mutane dororon kana da dukiya, a kwana a tashi kai kuma za ka zama kamar su baka da dukiya. So da yawa za ka rinƙa rena mutane, kana nuna musu isa saboda kana da muƙami, a kwana a tashi muƙamin nan zai rabu da kai ka koma cikinsu. Mun fahimta? To haka Allah subhanahu ta'ala ya kwatanta. Allah ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna, idan muka ɗanɗana masa wata rahama, shine ni'ima daga gare mu, min ba'di dara'a masathu, bayan wata cuta da ta same shi, la yaqulanna, zaka ji yana ce hazali, ce wannan zaka ga nawa ne, ni ne, wa dabara na ne, hikima na ne. Eh, wa ma azunnu sa'a, har ya kai ma zai ce fa ni fa ba na tsammanin ma tashin alƙiyaman nan ma akwai ta. To wannan in mutum ya bugu da dukiya ko mulki kenan. In mutum ya bugu da giyan mulki ko kuma dukiya, to sai ya rinka ganin ma babu tashin alkiyama. Shi yasa zai yi abun da duk zai yi. Ya yi ta tsafe-tsafe don kada dukiyan ya ƙare, ya yi ta tsafe-tsafe don ya samu mulki, kamar yana ganin kiyama ma babu. Ya danne haƙoƙin mutane, ya cinye haƙoƙin mutane, ka je ko ina. In akwai inda za ka je, ka je mu gani. Kaga ya nuna ya fi ka kenan. Amma baya ganin cewa kiyama za ta tsaya kuma ya haɗu shi kuma da wanda ya fi shi, wanda shine Allah. Ya ce ma azunnu sa'ata qa'ima wala in rujitu ila rabbi, a kaddara ma in kiyaman ma ta tsaya muka koma wajen Ubangiji na, inna li indahu lal husna. To fa kamar yanda nake da mafi kyakkyawa a nan duniya, a lahiran ma ina da matsayi da gata a wajen Ubangiji na. Haka yake gani. Kullum mai dukiya a duniya yana gani a lahira ma shine mai dukiya, haka yake gani. Shi yasa Yake rena wanda bai da dukiya, baya sanin cewa kuma la'alla wanda bai da dukiya nan shine yafi gata a wajen Allah, don girma da matsayi a wajen Allah taqwa ne, ba dukiya ba ne. Shi yasa annabi ya ce ana ba da dukiyar nan ga Allah, yana ba da dukiyar ga wanda yake so da wanda baya so, amma imani baya ba da shi sai ga wanda yake so, shine mumini. Allah ya ce falan nabbi annal ladina kafaru bima amilu, lallai za mu sanar da waɗanda suka kafurta bima amilu, da abin da suka aikata. Ma'ana ran tashi alƙiyama Allah ya ce sai mu sanar musu da ayyukan da suka yi, babu wani abu da zai koyi. Wala nuziqannahum min azabin ghalid, kuma lallai za mu ɗanɗana musu daga azaba wanda yake mai tsanani. Ran tashi alƙiyama duk abin da mutum ya aikata za a zo a sanar masa, an nuna masa, ba abun da zai koyi. Kuma bayan an nuna masa, an tabbatar masa, dole ya yarda da kansa cewa ya aikata kamin Allah ya azabtar da shi. Allah ya tsare mu. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah madaukakin sarki cewa idza an'amna 'alal insan, idan muka ba ma mutum wata ni'ima, muka ni'imta masa, a'rada, zaka ga ya kau da kai ga barin dokokinmu da kuma umurninmu. Wani abi janibihi, sai kaga yana doro da gefe, yana nuna isa wa wa'anda su kuma ba su da wannan ni'ima din. Amma wa idza masahu sharru, idan kuma wani sharri ne ya same shi, fa zo du'a'in ari, za ka ga yana mai yawan addu'a, yana naci, yana yawaita addu'a. To wannan shi ma wata ɗabi'a ce na ɗan adam. Yana nan cikin talaucinsa yana ta bautan Allah, amma lokacin da Allah ya ni'imta masa ya samu arziki, to za ka samu sallan jami'i fa sai a hankali, aikin agaji sai a hankali, ba a ganinsa. In an kira shi ma an ce bari a zo a nuna masa ya kamata a yi kaza a yi kaza, za ka ga ya kau da kai, ba zai yi ba, zai kau da kai. Ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake umurta sai ka ga ya kau da kai, ga abin da manzon Allah yake so sai ka ga ya kau da kai. Kuma ba komai